Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Madi yana tambaya, wai wane ya mata haka? Ja'e ne ɗan gidan Sarki Ƙawai ya mata wannan aikin, ka san aikinsa ne. A razane ya ɗago, abokina Ja'e ya ci amana ta, na rantse da gemun kakana sai na ɗau fansa. Ya sa kai ya fice, suna ta ƙwalla masa kira bai juyo ba, suka ƙara rushewa da kuka. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Cikin kuka ta fara tambayar su, me yasa kuka shigo tare? Baba Rama ya ce, na zo zan shigo na gan shi a zaure, ya ce min ya je gida wajen Aduke, aka sanar da shi cewa tana nan. Shine ni kuma na ga ai shi ma ɗa ne, duk ɗaya kuke, shine na ce mai ya shigo tare. Ban san wannan tashin hankalin za mu tarar ba, da ba zan bari ya shigo ba, ko don kar ya ga wannan ɗanyen aiki. Yanzu bari na hanzarta na tafi daji na nema wa Aduke magani. Ku kula sosai da ita, ku kula da kanku, kuma ku yi maza ku yi mata wanka, ku gasa mata jikinta. Ya fice da hanzari ya nufi daji, gabansa na ta faɗuwa. Ya dai dake ne kawai, kafin ka ce mai wannan Rama ta ɗora ruwa, nan da nan ta tafasa. Tankwai ta kinkime ta ta kai ta bayi, Rama ta wanke ta tsaf. Suka kama ta suka wuce da ita gida da ke kakarta ba wani gani take sosai ba. Ba ta san me ya faru ba suka ajiye ta, suka ce ta kula da kanta kafin babansu ya dawo daga daji. Ita dai kawai kallon su take, ita ta san me take ji, amma ba ta ji za ta rayu, ba za ta samu rayuwa mai inganci ba, saboda iska tana shigar ta har cikinta, saboda su ba su da sutura, sai fatan nan da suka yi ɗan kare gabansu da ita, da mamansu ko manyan ganyayyaki su yi ado da su. Baban Rama na tafe yana tunanin wannan zalunci a cikin daji. Kawai ya ga an zagaye shi. Suwa zai gani? Ja'e ne da yaransa rai ɓace. Baban Rama ya cakumi wuyansa. La'ananne Bade ya tsine ma mara mutunci. Kafalalle, ka cutar da mu, ka cutar da zukatanmu. Me yasa baka nemi yardarta ba? Ka sa mata ƙarfi bayan ka san doka ce sa matan mu ƙarfi. Sai na ɗau fansa a kanka, macuci. Cike da ɓacin rai ya fara magana. Ni za ka tona asiri? Ka turan Tankwai ta ga abin da nake aikatawa? Na san kai za ka shigo ka gani, ka je ka kirawo ta. Ka san ba abin da nake so irin ta a rayuwata. Ko ƙaho da uwata ba na son sa haka. Dole za ka karɓi hukunci, hukunci mai tsanani daga gare ni. Ba zan bar ka ba kai ma. Ka sani duk wanda ya ga sirrina sai na kashe shi. Ba zan kashe Tankwai ba, dan ita tawa ce, amma zan kashe ka, zan kashe Rama, zan kashe Adu, dukkanku sai kun baƙunci lahira. Ha ha ha. Suka kwashe da dariya, cike da tsoro yake kallon su. Ba ni na kira Tankwai ba, na shigo na tarar suna gidan, ita ta sanar da ni kai ka aikata wannan aikin. Amma na ma alƙawarin ba zan gaya wa kowa ba. Zan rufe wannan maganar, na maka alƙawari. Na bi ka, na bi Badu, na yarda ba za ka ƙarasa Rama a idonka ba. Ba zan bari ta faɗi wannan labarin ba. Na maka alƙawari. Ba ni da kowa sai ita, ba ta da kowa sai ni, ka taimake mu. Ja'e ya sheke da dariya. Ka san ko da wannan magana ta fita ba wani abu ba ne, saboda ba mai ji da ni a wannan garin. Ni nake mulkin wannan garin, ni da ƙaho. Na san cewa jama'ar wannan gari ba sa so a sa mace ƙarfi, ni kuma komai da ƙarfi nake yin sa. Da ƙarfi zan keta duk wadda nake so, na kuma kashe ta. Kai ma yanzu zan kashe ka. Ha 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 ha. Haka rayuwar gidan su Jidda ta kasance. Kowa abin da yake so yake yi, saboda uwa ba kwaɓa uba ya mutu. A wannan lokaci za a yi bikin wata maƙwabciyarsu mai suna Ummi. Tare suka taso da Jidda, makaranta ɗaya suka yi, amma kowa da halinsa. Shi yasa ba sa shiri sosai, sai dai idan an haɗu a hanya, hai hai. Nan Jidda na jin labarin irin mijin da za ta aura, suka yi ruwa da tsaki a harkar bikin ita da Afra, tunda an san juna saboda mijin mai kuɗin gaske ne. Ta yi musu gaba ɗaya ankon dinner ɗin da na bikin ita da aminiyarta Afra. Sai da ta san yadda ta yi suka shige wa amarya, har rabon kati da ita aka yi. Ta koma babbar ƙawar amarya, ita da ƙawarta Afra tsabar shishshigi. An fara kamu washe garin dinner, miji da abokansa suka saki kuɗi, shi yasa suka yi wadaƙa, gashi sun haɗu da Jidda mai bala'in wayo, idon cin naira, wadda ta san laƙanin karɓar kuɗi a hannun namiji. A ranar dinner ta gaji da kyau don ta kusan fin amarya kyau, dan dai amarya amarya ce, ko da ko ta buzuzu ce. Tana yin kyau ranar bikinta, sun yi dinner ɗinsu a Aminu Event Center. Guri ya yi guri, an ci an sha, an kira aminiyar amarya ta ba da tarihinta. Aka kira Jidda, nan ta taso da ƙyar kamar 'yar gwamna. Tana fitowa aka hau shewa da tafi, nan kyamara ta fara aikinta, ɗaukanta kamar ba za a daina ba. Gashi ba Turanci, da Hausa take gabatar da jawabi, ta koma nan aka kira aminin ango. Aka fara zuga kirari, yaro da kuɗi abokin tafiyar manya, mai kuɗi uban matsiyata, ɗan gidan kuɗi gadon kuɗi. Nan ya fito yana zuwa, nan fa kowace yarinya ta raina kanta. Wa kuke tsammanin? Sahil Ibrahim gadon kuɗi kenan.
Nan fa ya fara larabci tamkar Balarabe. Kyamara kamar za ta yi magana, mata suka yinyame shi. Maza ko sai manne suke masa ana gamawa. Aka saki kiɗa, nan da nan ya ɓalla rafar dollars. Ya dinga zuba kuɗi tamkar bai san ciwon su ba, tamkar ya samu bolar su. Nan fa mawaƙa suka samu na yi ba ƙaƙƙautawa. Amarya da ango sun fito, guri ya ƙara yin caɓewa, ana ta watsi da naira. Jidda kuwa mutuwar zaune ta tun da ta ga wannan matashin mai ce da kuɗi ta mutu a zaune. Dama ga ta muryar kuɗi, amma shi wannan soyayya ce mai cike da sha'awa ta kama ta lokaci guda. Nan da nan ta mutu a zaune, duk rawakan nan nata babu ita, hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta ga yadda yana zuba dollars a tsakiyar fili. Da ƙyar ta ja ƙafarta ta koma filin, ta san yadda ta ninku kusa da shi, kawai kallonsa take, bai ma san tana yi ba. Can abokinsa ya lura da ita yadda ta zama kamar gunki, shi kuma tun da ya ganta ta yi masa, ta tafi da shi. Ya sa a ransa ya ga matar aure, amma mace har mace, amma gaba ɗaya ya lura ta tafi duniyar san abokinsa, gashi shi ba mai son mata ba ne, dan bai taɓa jin yayi masa zancen wata ba. Banda Halima, yarinyar da yake masifar so, wadda zai aura bata ƙara sakandi ba ne. Ya ce baya son manyan mata da idanuwansa ya buɗe. 'Yan gaba da sakandare ta yi karatu a gidansa, bai hana ba. Ga ta iyayenta masu rangwamen gata ne, su ne daidai rufin asiri, har an sa musu rana da ita. To fa turƙa shi mu je zuwa. A tsorace Baba Rama ya fara ja da baya, suka fara bin sa. Nan ya fara gudu ya nautsa cikin daji suka dinga gudu, gashi ya fara manyanta. Su kuma samari ne masu jini a jika. Suka zama kamar zakuna ga arnan daji dama ƙarfafa. Samudawa, ba zato ya zabga uban tuntuɓe ya faɗa ƙasan wars. Nan suka yi masa ca, aka suka yi masa da baibayi suka ɗauke shi kamar ƙwallon goro. Suka juya da baya don cika umarnin ogansu, magajin garinsu Ja'i sarkin gobe. Suna zuwa suka cilla masa shi gabansa, ya kece da wata mahaukaciyar dariya. Ka gama gudun ina ka je? Ba za ka taɓa tserawa uƙubata ba. Dole ka karɓi hukuncin da na shirya yi maka ko kana so ko ba ka so. Saboda guduwar da kai, sai na sa an gana maka azaba zuwa faɗuwar rana, sannan mu cinye ka. Ha ha ha! Sai sarki mai jiran gado. Suka dinga ihu suna murna, suna masa kirari, suna ƙara zuga shi. Kai damisa, shiga cikin gari ka kawo mana burkutu. Ku ɗaure shi a wannan bishiyar. Haka yana ji yana gani suka ɗaure shi, suka dinga dukansa suna gana masa azaba har kusan faɗuwar rana. Sannan ya sa aka kwance shi, ya sa aka ba shi wuƙa kaifaffa. Ya sa suka danne shi yana ji yana gani suka yi masa yankan rago. Nan suka hau ihu da sowa har da tafi. Nan da nan aka haɗa wuta aka farke cikinsa, suka fara cin kayan cikin ɗanyu, aka cire kan aka ajiye shi a gefen hanya. Aka fara gasa nama ana ci, ana haɗawa da burkutu. Suna ta ihu da murna, hankalinsu kwance, ta faɗi gasassa. Idan hankalinta ya yi dubu ya tashi, har yanzu babanta bai dawo ba, bai saba daɗewa haka ba, gashi ta tabbata Aduke na jin jiki. Gashi tana so ta je ta duba mara lafiyan nan da suke masifar so ita da ƙawarta. Bara ta tashi ta bi shi dajin ta ga ko lafiya tunda ta san inda yake zuwa. Bata gaya wa Tankwai ba ta fita, saboda ita ma ta zama kamar matacciya. Ta yi ta yi su je gida ta ƙi, kawai ta ƙyale ta ta ce mata ina zuwa. Ta ɗau hanyar jejin da ta san ya tafi. Tana tafi gabanta yana ta faɗuwa, amma bata kawo komai ba. Daga can nesa ta hango hayaƙi, tana dai jin ƙawar-ƙawar kamar na mutum tunda ta san yanayin ƙamshin mutum. Wannan ba na dabba ba ne. To me ake yi a dajin? To kama me? To me naki? Wata zuciya ta ce ki je ki nemo babanki kawai, shi ya fi miki. Hankali kwance take tafiya, tana ƙara dosar inda wutar take. Ta zo dab da wutar kenan, tunda suna ɗan cikin ciyayi ba sa ganin giftawar mutum. Me za ta hango kan mutum a gefe a ajiye? Sun ma manta da shi. Har za ta wuce ta ce bari dai in sanda in ga wa kuma yau aka yanka. Ta ɗaure ta ƙarasa cikin sanda. Tana zuwa gabanta na ci gaba da faɗuwa kar su ganta. Ta yi ta wuce lafiya. Tana zuwa har za ta fasa dubawa sai ce kai bara dai na ga kan wane ne wannan. Tunda sun ba da baya suna ta shagalin su. Tana ɗagawa. Wa za ta gani? Babanta ne. Bata san sanda ta saki wata gigitacciyar ƙara ba. Cikinta ya sandare. A fusace suka juya za su gani Rama ce. Cike da farin ciki Jaƙe ce, ita ce, ku cin mata ku kamo min ita yanzun nan. Ta riga ta fita hayyacinta, kawai gani tai sun yo kanta gadan-gadan. Nan ta fara gudu-gudu take suna binta a baya. Haka suka dinga yi har suka fara shigowa gari. Nan suka dakata, ita kuma ta bazama cikin gari da gudu tamkar zarariya. Bata zame ko ina ba sai gida. Tana shiga ta har yanzu Tankwai na nan. Ta gudu ta faɗa jikinta na rawa, bakinta sai karkarwa yake. Ta riƙe ta ta ɓoye a bayanta. Lafiyar ki Aduke, menene? Sai kallo ba magana. Nan fa ta fara girgiza ta amma ina ba ta hayyacinta. Ba ta magana, ganin haka yasa ta kama ta suka fice daga gidan suka nufi nasa gidan. Suna shiga Laminde ta ce to sarakan yawo, daga ina kuke? Kun san muna da mara lafiya, gashi har ya fara motsawa amma ya kasa tashi saboda ciwon kansa.
Yau dai ya buɗe ido, ya yi yunƙurin tashi ya koma. Cike da farin ciki take gaya musu, ta ga duk sun mata shiru, ba wanda ya kula ta. Tankwai ta ja hannunta ta kai ta ɗakin su, ta zauna ta ɗebo mata ruwa a tulu mai sanyi ta bata, ta karɓa ta sha ba tare da ta ce komai ba. Sai haɗiye zuciya take kamar za ta haɗiye zuciyarta. Ɗaukar ta Tankwai ta kwantar da ita, ba ta ce komai ba, sai binta da ido kawai take tamkar zarariya. Ganin komai take kamar a mafarki. Wai an kashe babanta an cinye. An wa Aduke fyaɗe, tana can ba ta san halin da take ciki ba. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta daina aiki, ta tsaya cak, ta sandare kawai a kwance. Kana haka Tankwai ta koma waje, ta leƙa ɗakin majinyaci. Da tunda ta sa kai bata ƙara waiwayarsa ba sai yanzu. Ta gansa yana baccinsa hankali kwance, ta tsira masa idanu tana hango tsantsar kyansa da nagartarsa. Saɓanin wancan ɗan iskan Ja'e da ba wata nagarta a tare da shi sai zallar iskanci. A ce shi za ta aura ta zauna har ƙarshen rayuwarta, gara ta mutu da ta aure shi. Tana fatan wannan bawa ya kawo wani haske a wannan garin nasu. Ya ɗauke idonsa daga kanta cike da takaici, yadda ta gama ta zama tamkar gunki gaban wanda bai ma san tana yi ba. Shi gashi yana tsananin ƙaunarta amma bata sani ba. Ga ta kyakkyawa mai diri. Ya ja tsaki, sai da Jidda ta ƙara masa kallo ta tabbatar da ya yi mata. Nan ta kaɗa kai ta kama hanyar fita daga hall ɗin, ta ji hankalin maza da yawa saboda kyawunta. Amma ba ta su take ba. Ta fice waje ta nemi waje ta je ta zauna tana jiran ta ga fitowarsa. Ai kuwa kafin a tashi ta ga ya fito da sauri, shi da wani abokinsa sun darfafi inda take. Nan ta ƙara suma a zaune sai da suka zo gab da ita, ta ga ya buɗe motarsa da hanzari ta tashi. Ta isa gabansa ta ce, "Sannu fa." Ya yi mata banza kamar ba da shi take ba. Abokinsa ne ya ƙarfin halin ce mata, "Sannu ‘'yan mata, ya kike?" Ta washe baki tare da ƙara yauƙi ta amsa, "Lafiya lau." Nan suka hau zuba, dama shi ne wanda ya ganta tun a ciki. Shi ko bai aura ba tunda ya ga kamar ‘'yar hannu ce ya ɗana, amma zai fi son ya aure ta. Da ta ga wankin hula na shirin kai ta dare sai ce, "Abokinka baya magana ne?" Ya ɗan kalle shi a sace ya ga yadda ya haɗe rai. Ransa in yayi dubu ya ɓaci. Sun bar shi a mota kamar bawansu, baya son wargi sam. Ya je ya kalle ta, haka yake. Ba ki ga ya buɗe mota ya shige ba? Gaskiya ya mun. Ya kalle ta. Ni kuma kin min ya za a yi? Tefar da ido ta ce, nema kamar ya. Wani murmushi ya saka mata irin nasu na 'yan duniya. Sannan ya ce, kin min a matsayin matar aure. Dariya ita ma ta sannan ta ce, ka ban dariya wallahi. Ni wallahi abokinka nake so, shi ya min shi zan aura. Yaƙe yayi don magana ta sosa masa rai. To ni a wane matsayi za a ajiye ni? Abokinka, ta faɗa da sauri sannan ta ƙara da matsayinka kenan kuma abokin mijina. Ya kalle ta rai ɓace ya ce, to wannan da kike gani an sa masa rana. Kuma baya son babbar mace sannan baya kula mata. Ta dago ta kalle shi, wani taimako za ka yi min ya so ni ya kula ni? Gaskiya babu. Ya ba ta amsa kai tsaye. Zan dai baki card ɗinsa da namba ɗin wayarsa, amma ni me zaki ban? Amma ni me zaki ban? Ya ƙarashe zancen da kashe ido irin na 'yan bariki. Me kake so a jikina? Ka faɗa da kanka zan baka shi. Cike da murna ya ce, kin yi alƙawari? Bata amsa ba ya ɗora da kawai so nake ki mallaka min kanki. Murmushi ta sakar masa da manyan bariki ta ce, dan dai wannan kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Zan baki complimentary card ɗin shi, yadda zaki same shi a ofis da kuma namba ɗin wayar shi, shikenan ko? Cike da farin ciki ta ce, shikenan, na gode gaskiya. To mu je mu rage miki hanya. Tana tsaye ta kamar ya motsa, da hanzari ta ƙarasa kusa da shi ta ce, sannu ƙafarka. Sai daga ya buɗe idonsa, nan ta cika da farin ciki da gudu ta fito waje cikin zumuɗi take kiran Lamunde. Tana ya farka ya buɗe idonsa. Lamunde ma cikin farin ciki ta biyo ta suka koma, suka kama shi suka zauna. Sai bin su yake da ido ba mm ba mm mm. Ya kasa cewa komai. Kansa yake ji ya masa nauyi. Ya daure tam ya kai hannu ya taɓa, sai ya ji a kulle yake ashe. A kulle yake ashe, ya yi shiru ya kasa magana. Na Lamunde ta ɗauko masa maganinsa ta bashi ya sha. Shi dai bai ce komai ba, kawai bin su yake da ido. Bai san su ba, bai taɓa ganin halitta irin su ba. To amma waye ma shi, me yake yi a nan? Bai da amsar tambayar shi, sannan suka yi ta doka masa. Yana ta kallon su kamar gumaka. Can Lamunde ce, bai gama hutawa bai dawo hayyacinsa ba. Mu ƙyale shi ya sarara zuwa jimawa mu ji. Suna fita na fakaici idon Lamunde na koma, ta sa shi a gaba, ta yi ta kallonsa tana murmushi. Tunaninta ɗaya, ya za a yi ta yi rayuwa da shi? Dama haka yake, idanuwansa ma kawai abin kallo ne. Shi ne zai tafi da ita inda yake ya aure ta, ko kuwa waye shi ma bata sani ba. Tambayar da ta yi wa kanta kenan, tabbas ina son shi, zan rayu da shi, ba zan taɓa gajiya da kallon shi ba. Jaye ne tsaye yake ta bala'i, kuka bari ta kubce muku, ta fi ku gudu ne? Ko yaya wannan yarinya ita ce za ta tona asiri wajen Tankwai. Tabbas idan ta samu wannan labarin ba za ta aure ni ba, ni kuma ita ce rayuwata, ita nake so.
Cike da ɓacin rai Damusa ya ce, "Haba sarki mai jiran gado, duk tarin kyawawan matanka, amma ka ce lallai sai wannan mummunar." A fusace ya sa wuƙa ya tsarge wuyansa, sai jini ya faɗi tim ƙasa matacce. Duk wanda zai aibata Tankwai hukuncinsa kenan, ko da ko ƙaho ne. Kyau ba shine mace ba, jiri shine mace. Don haka ita nake ji ta mun, soyayyar ta har cikin ɓargona take. Can yayi wani tunani sannan ce, "Tabbas dole Aduke ta baƙunci lahira a yau ɗin nan. Don ita da Rama ba zan bar su su rayu ba. Saboda idan sun rayu, Tankwai za ta dinga tunawa da abin da ya faru. Amma idan na kashe su, na san za ta ƙara tsorona, ta ƙara yarda da ni, ta miƙa kanta gare ni, kawai ko da ba a ɗaura aure na ba." Bashar ya kira yaronsa, "Yau tsakar dare tunda duhu ya fara, za mu je mu kashe Aduke, sannan mu je har gida mu cinye Rama don za ta yi maiƙo." Suka hau murna, ya wurga musu harara. "Ku fara shiri, so nake a kashe Aduke a bar gawarta, amma ita na san da shawara, ba yau ba saboda gobe ne bikin cin jarirai, a bar ta sai an kwana biyu, a dai kashe Aduke yau." Nan suka hau ihu suna murna. Mahaifiyar Ja'iko abin duniya ya ishe ta, tabbas suna da buƙatar canjin rayuwa. Jikinta na bata wannan baƙon shine zai kawo musu canji. Take wani tunani ya zo mata. Zai tsama ɗaya daga cikin bayan ɓangaren ta, su 10 ne, amma akwai wani tabbas kamar su guda da wancan, sai dai shi bai cika haske ba. Amma ai akwai dabara, akwai abin da suke sawa mai rinar da fata, sai za ta sa masa ta sallami wancan ya gudu, amma sai ya warke. Take ta sa aka kira mata Darzan, yana zuwa ya zube. "An gaishe da uwar tausayi, uwa a gun Yarima masarautar Kuguru. Magana nake so mu yi da kai, ka saurare ni sosai, idan ka kuskure hukuncin kisa ne a kanka. Ina so nan da ɗan wani lokaci zan umarce ka da ka bar garin nan, zan saka ka a hanya ka fita, ka bar garin nan ka koma Beguwa. Tunda su na ji ana cewa suna dai bautar gunki amma ba sa cin mutum, kuma suna karɓar baƙo, ya fi kusa da garin nan. Idan kuma za ka iya ka ƙara gaba ma, to ka ƙara." Nan ya ce, "Ranki ya daɗe, ina da mata da ɗa." "Ka bar su ka je, idan komai ya nutsu ka dawo gare su." Cike da murna ya godiya, amma ƙasa ransa yana jimanta yadda zai rabu da matarsa da ɗansa. "Kar ka kuskura ka nuna musu za ka bar wannan garin, na san yadda zan yi da su kawai." Dare na tsalawa suka ɗauki hanya suka shiga gidan su Aduke. Suka saɗaɗa ɗaki, suna shiga suka ga mutum kwance kawai. Suka ɓirma mata wuƙa ta saki ihu. Suka ƙara mata suka daddatsa ta. Cikin daren nan, gagari da duhu suka sa kai suka fita. Suna fitowa suka hau sowa da murna. Saura ɗaya burin ubangidansu ya cika, ya mallaki abar sonsa. Duk da an masa alƙawarin aurenta, amma ya fi so ta amince masa yi wannan alƙawarin sai ta so shi. Ba zai taɓa sa mata ƙarfi ba kamar yadda yake yi, so yake ta bashi haɗin kai ya ji daɗi ya more wannan jikin nata mai masifar laushi. Cike da farin ciki ya shiga turakarsa ya kwanta. A hankali take takawa saboda ba isasshen lafiya. Tana shiga ta ji tana taka abu. Tana duba ta ga jini, me za ta yi? Wata ƙara ta fasa, nan ta faɗi sumammiya. To masu sauraro, nan da mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.